To yau zan yi magana ne akan abin da ya danganci cryptocurrency. Na ga har yanzu cryptocurrency yana samun karɓuwa a gurin mutanenmu, amma kaɗan kaɗan wasu ba su yarda da shi ba. So shawara ga mutanen da ba su yarda da abin da ya danganci cryptocurrency ba. Yanzu muna 21st century, kusan duk abubuwa sun fara zama digital. Duk wanda yake wani harkokin online zai gaya ma yawancin payment ɗinsa irin ba wai a zahiri ake cewa ya je ya karɓi kuɗi ba, ta yanar gizo ake turo kuɗi mutane suke karɓa. Dalilin da yasa nake so na magana akan harkar cryptocurrency shine mutane da dama suna magana akan cryptocurrency, wani kuma idan ka tambaye shi zai ce ma hujjarsa malamai ba su yi magana a kai ba. Eh, malamai ba su yi magana a kai ba, kana da hujja. To amma ga wani abu guda ɗaya shine idan ka ɗauki mafi kasan malamanmu da suke yin bidiyo akan harkar cryptocurrency, idan ka cire Dr. Bashir da Pantami, kusan ma Dr. Bashir da shine wanda idan yana magana akan cryptocurrency zaka ji kan cewa abin da yake faɗa gaskiya yake faɗa. Saboda me? Duk abin da yake faɗa, abin da yake faruwa shi yake faɗa. To amma sauran bidiyoyi na malamai da suka yi magana akan harkar cryptocurrency, wallahi idan ka saurara wani ma sai ka yi dariya, kuma ma da ƙarshe ma za ka iya jin kunya. Saboda me? Kana kasuwa, abin da kake experiencing daban, abin da ake gaya maka kan cewa daban. Akwai wanda na ji ya yi magana sai yake cewa ai wanda ya yi magana sai yake cewa idan yanzu ya fito da kuɗi ya ce a bashi abu kaza za a bashi, amma in ya fito da Bitcoin ya ce a bashi, ya za a iya samu kuɗinsa? So duk wanda yake crypto idan ya saurari wannan abu sai ya yi dariya, saboda me? Ya san kan cewa bayanan malam gaskiya ba a kan layi suke ba, saboda maganar da yake faɗa ba ta daidai da abin da yake faruwa a kan harkar cryptocurrency ba. So amma mai hujja ce idan ka ce malami bai halatta ma ko bai haramta ma ba, wannan hukunci a gurin su yake. To amma muna gaya muku abin da muka sani akan harkar cryptocurrency. Duk abin da ya fito a ɓangaren mu idan ka ɗauke shi sai ya samu irin wannan ƙalubalen. Daga baya kuma sai mutane su zo su ce sun yarda da wannan abun. Idan kuma kuka yarda da abun nan, sai ka tarar an wuce ku. So irin wannan tunanin duk mutane ya kamata su dinga yi. Lokacin da boko ta zo haka aka dinga yi. Boko sai mutanen da ba su da gata ne suke zuwa ake kai su makaranta. Yaran masu kuɗi ba za a kai su ba, yaran sarakuna ba za a kai su ba, sai a ɗebo bayi a kai su. So amma yanzu tafiyar da ake, boko ta yi wa yaran talakawa nisa, saboda me? Yaran talakawa a baya an ba su kyauta, amma yanzu me? Da kuɗin ka ma ba lallai ka sami ilimin da kake buƙata ba. A da baya kuma ana yi a kyauta, yanzu kuma sai ka kashe kuɗi wanda dan talaka ba zai iya yin wannan abun ba. Idan kuka ɗauka akwai lokacin da rediyo ta fito, na ji bayanin Professor Makari yake magana kan cewa da rediyo ta fito aka ce ba za a iya saka karatun Kur'ani a cikin rediyo ba, saboda me? Yahudawa ne suka ƙirƙiri wannan rediyon. Rediyo ba ta da tsarki. So amma yanzu kun gani a gidan rediyo za ga malami ya je ya shiga yana ma wa'azi ko yana karatu da irin wannan abu. So duk wayannan abubuwan, dalilin da yasa nake sa ku ku fahimci wannan abin shine saboda zuwa nan gaba duk wanda bai shiga wannan harkar ba za a wuce shi. Kuma a yanzu a yanda kuke gani, rashin yardar ku na wannan abin da ya danganci cryptocurrency, kuɗaɗen da suke cikin wannan kasuwa fa ta cryptocurrency, babu wata kasuwa ta zahiri da zaka zo ka ce wai tana da wannan kuɗin da ake juyawa. Yanzu idan ka ɗauka a cikin kasuwanci da ake yi a cryptocurrency, kamar yadda na faɗa, kowa da irin abin da yake yi. Yanzu akwai mutanen da suke yin harkar canji a cikin kasuwa. Kaga kamar daidai yake da masu canji na zahiri, a online ake yin wannan. Akwai masu yin spot trading. Masu yin spot trading daidai suke da mutanen da suke siyan abinci su ajiye, idan yayi tsada su siyar, ko kuma mutum ya siyi gold ya ajiye, idan yayi daraja ya siyar. Duk irin wannan abubuwan su suke faruwa a spot trading. To future trading ne ma da farko mu muna gani dai, ni dai ban yarda da shi ba, saboda me? Kuma na ma ji Dr. Bashir ya magana akai trading da leverage haramun ne. To kuma ni na ma yarda da wannan saboda me? Ba ma na yin sa. Ko yau idan aka ce malamai sun kawo hujja wadda ta yi daidai da abin da za mu iya sauka daga wannan layin, ba abin da zai samu ci gaba da yin cryptocurrency. To amma me abin da muke so shine duk wanda zai je gurin malami ya gaya masa abin da ya danganci cryptocurrency, ya tabbata yana da ilimi akan abin. Saboda me? Idan malamai suna magana akan abin da wasu suka gaya musu, in ka saurara sai ka ji kawai dariya zaka dinga yi, kuma ma kunya zaka dinga ji, saboda me? Abin da ake faɗa ba gaskiya ba ne. So irin wayannan abubuwa. Yanzu bari in baku wani misali. Ƙasashe na duniya waɗanda su ne manya-manya a duniya, wanda aka san su a matsayin ƙasashe da kowa ya yarda da su, zaka tarar da su suna riƙe da cryptocurrency. Yanzu idan ka je ka ɗauki misali ƙasar Amurka, America tana da Bitcoin kusan 110,000 wanda take holding a karan kanta. Ga shugaban ƙasa ya zo, Donald Trump, ya ce zai ƙara siyan wani. Mu fa da economy ba wani ƙarfi ne da shi ba muke cewa ba mu yarda da wannan abun ba. Idan ka zo ka ɗauki Ingila, ƙasar da ta ba ku ‘yanci, ta ba mu ‘yanci, yawancin mu da muke Najeriya ita ta ba mu ‘yanci. Idan Ingila za su siyi cryptocurrency su ajiye, me yasa ƙasar ka ba za ta iya siya ba? Tunda idan ka ɗauki boko ne da wani ci gaba da sanin abubuwa na damfara sun fika, tunda su suka nuna ma wayo, suka koya maka bokon da ake kira boko. Idan ka je ka ɗauki China, China tana da Bitcoin kusan 190,000 wanda take rikewa. Duk wayannan ƙasashen manyan ƙasashe ne a duniya, wanda idan ka ɗauki economy ɗin ƙasashen da irin tattalin arzikinsu, ba za ka taɓa haɗa su da irin ƙasashen mu ba. Daga cikin wayannan abubuwan, idan ka je ka duba, akwai ƙasashe da yawa wanda duk sun yarda da wannan abun, amma mu ba mu yarda da shi ba. Ba wai ina cewa kowa yarda da wannan abun ba ne, ba ni da wani alaka da in ka yarda ko baka yarda ba, amma me ina ƙara haska muku shine zuwa nan gaba idan mutum bai yi ba, zai iya ji a ransa ya yi missing wani abu. A baya Bitcoin ko dala 1 bai kai ba. Yanzu magana da ake, ana magana Bitcoin duk guda ɗaya kusan miliyan 160, wanda wasu kawai sai dai su dinka dariya. To duk irin wayannan abubuwan, idan abu ya zo da zamani, mutane ya kamata su shiga su fara sanin abubuwan nan. Wallahi idan kana yi da kanka, idan abin nan haramun ne, a ranka zaka dinga ji ma kan cewa wannan abin da kake fa ba daidai ba ne, saboda kaza ya saba kaza ya saba kaza. So amma duk wannan abin da nake gaya muku, duk mutumin da yake cryptocurrency, in dai theory ya sani, ma'ana ya dinga faɗa a baki, bai taɓa saka kuɗinsa ya shiga kasuwa ba, duk abin da zai faɗa ma wallahi ba ga mutumin da ya investing a kasuwa ba. So ya kamata mutane su yi tunani, har yanzu ba a makara ba. Har yanzu cryptocurrency a harkokin a sababbin abubuwa suke, ba a yi nisa ba. In kana da dama, ka je ka investing, shine kawai magana ta gaskiya. Na yi wannan bidiyon ne ba don na zagi kowa ba, ba don na ci mutuncin kowa ba, saboda mai sanar da ku ilimi akan abin da ba ku sani ba. Sannan kuma idan ka ɗauka mutanen da suke da ƙarfin kuɗi yanzu, idan ka ɗauki su Elon Musk, duk suna da Bitcoin ɗin nan sun riƙe. Su Michael Saylor, MicroStrategy, ka je ga Bitcoin ɗin da suke holding. Mutanen da suka fi duk mutanen mu ma waɗanda suke neman kuɗi a ƙasashen mu, sun fi su kuɗi, sun fi su komai, suna holding cryptocurrency. Sai kai kana cikin ɗaki kawai sai ka ji kawai cryptocurrency abu ne wanda bai yi ba, kawai ba za ka invest ba, ko kuma ka dinga gaya mutane ai damfara ce. Muna nan muna ci gaba da faɗan damfara ce. Akwai lokacin da da kanku za ku ce da ma kun sani kun yi, kuma za a zo wallahi. Amma fara zuwa gurin, saboda cryptocurrency ya mayar da mutane sun zama masu kuɗi. Kasuwancin da ake a cryptocurrency, yanda ka san kasuwar gaske, kasuwar zahiri, haka irin kasuwancin ake a yanar gizo. Kuɗaɗen da mutane suke narkawa a kasuwar na, wallahi kasuwar zahiri ba su da wannan kuɗin. Idan ka je ka ɗauki kasuwar canji, ka duba 'yan canjin da suke online, maybe a wata exchange ko Binance ko OKX ko KuCoin ko Bybit, ka je ka ga dalar da ake juya. In ka je kasuwar mu na zahiri ka ce a baka wannan dalar ma, wallahi ba za ka same ta ba. So mutane suna nan suna yin kasuwanci daban-daban, kowa da irin abin da yake. Za ka iya ganin kasuwancin da nake akan harkar cryptocurrency ba shi kake yi ba, kuma kowa yana ciki yana cin abinci. So ya kamata mutane su farka. Kar ku bari wani ya zo ya ja ra'ayinku akan cewa wannan abin kaza. Idan mutum ya ce maka kaza kaza, ya gaya maka hujja, shi ne kawai magana ta gaskiya. Amma mai mafi yawancin bidiyoyi da ake akan harkar cryptocurrency, yafi yawanci idan ka saurara, wallahi ba haka ba ne abin nan. Idan ka ɗauka yanzu misali a ɗan shekarun nan, ka ɗauki ma mutanen da suke mining, ka duba kuɗin da mining ya raba wa matasa, ko gwamnati bata ba matasa wannan kuɗin ba. So wasu abubuwa da yake faruwa da kake ganin gwamnati ba ta son cryptocurrency, saboda me? Ba ta da control akan kuɗinka. Sannan idan kai transaction, gwamnati ba ta da wata riba akan transaction ɗin da kai. Sai dai idan ƙasar ka ce ta zo ta yi regulating abu, ta ce idan an yi transaction kaza a cire mata kaza, a cire mata kaza. So shi ne kawai cryptocurrency harka ce wadda za ta ci gaba. Duk wanda zai shiga ya shiga, idan ba za ka shiga ba ya rage naka. Amma dai mai mu mun sanar da ku ilimi akan abin da da yawa ba su sani ba. Sannan kuma idan ka ɗauki wayannan kalmomin guda biyu da ake kira crypto da currency, idan ka ɗauki crypto ɗin misali, sai ka je ka karanta cryptography. Akwai abin da ake cewa cryptography, wani mathematical algorithms ne da ake amfani da shi, kwamfuta ce take yi, ma'ana ta samar da tsaro tsakanin mai karɓa da mai turawa. So wannan irin cryptography kenan. Akwai abubuwa da yawa a cikin abin da ya danganci cryptography. Currency kuma duk wani abu da zaka iya yarda a matsayin means na exchange, ka bayar in baka, ya zama kuɗi. So duk wayannan abubuwan, kafin ka zo ka yi tunani akan kan cewa wannan abin, ka je ka fara yin nazari akan da abin da na gaya ma. Cryptography course ne mai zaman kansa. Idan ka dan sami ilimi ko basic ne, zaka gane inda aka dosa. Sannan kuma idan kana da dama, kai downloading wannan littafin PDF, wannan Bitcoin hijacking din, hijacking Bitcoin ɗin nan, ka je ka karanta. Idan ka karanta, zaka ƙara fahimtar wasu abubuwa, sannan irin abubuwan ta yaya suka samu asali da kuma menene ya faru lokacin kafin a zo ga yanzu. So ya kamata mutane duk su je su yi karatu akan wannan abun. Ba za ka zo ka ce abu ba za ka yi shi ba ba tare da baka da ilimi a kansa ba. Ka tabbata sai kana da ilimi a kai, sai ka zo ka yi challenge mutum, ka ce a'a, ba zan yi abu kaza ba saboda kaza da kaza da kaza. Ina fatan za ku yi min sharing wannan bidiyon. Na gode.